أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلاة الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabo da jinjina da yin salati ga fiyayyen halittu gaba ɗaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ‘yan uwa masoya masu albarka, uwayenmu, kakanninmu, yannanmu da sa'o'inmu da kuma haɗiyanmu dai, mune muku gaisuwa ta musulunci, ita ce amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Allah ya muku albarka, Allah ya yahe muku kurakuranku, Allah ya biya muku bukatocinku. Aran maka ce mi?
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Yoribas, walaqad ahidna ila Adama, yoribas, yoribas.
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
Wannan ita gabar da ayar da muka fara karatu jiya, kuma yau ita ya kamata mu fara, wanda muka ce cikinta za mu ji kissa Annabi Adam alaihi salam, yadda ƙaddarori suka tabbata a kan shi, ya zan sanadiya sila na mu wannan gidan na wahala shine duniya. Mun ji cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walaƙad ahidina ila Adama, ai ausaina ila Adam, ai amarnahu, mun ba shi umarni, mai wasiya min qabl, gabanin ka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma dai Allah ya ce falam najid lahu azma, ba mu samu himma na riƙe umarnin da muka bashi a wurinsa ba. Bai yi haƙuri ya ci jarrabawar da muka aza masa ba, saboda tabbatuwar ƙaddara sai shaiɗan ya shigo, sai ya yaudare su, Sai suka ci wannan itanyar da aka hana su, sai ya zan ya kasa cika umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa, shine walam najid lahu azma. Ba mu samu himma, niyya ta riƙe tayin abin da muka so da gare shi ba. Hashi na muka ambata ulul azmi min rusul, ba sai mun maimaita ba, wayanda sun sha wahala kuma sun daure, sun yi dauriya akan umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wannan ba shi ka nuna Annabi Adam ya yi rashin da'a ba ne. Ina fatar an gane wannan. Kaddara ta da aka kaddaro, aka ba shi umarni, kuma an kaddaro da sai ya zan sanadiya an hito don duniya ta samu al'ummar da aka son su zo su bauta ma Allah, wasu kuma su ki bauta ma Allah, sai Allah ya sa waɗanda suka bauta masa aljanna, waɗanda ba su yi ba kuma Allah ya sa su wuta. Sai aka kaddare shi da irin waɗannan ababen. To walam najid lahu azma. Annabi Adam, Allah shi ya halicce shi da kansa, shi ne mutum na warko a halitta wanda baya da uwa, baya da uba, baya da uwa, baya da uba. Shi dama lokuta da yawa ina gaya muku cewa halittar mutane kala huɗu ne, in ban manta ba, kala huɗu ne. Akwai wanda aka halitta babu uwa babu uba, shine Annabi Adam alaihi salam. Akwai wanda aka halitta da uba babu uwa, ita cewa Nana Hauwa. Akwai wanda aka halitta da uwa babu uba, wane ne? Isa alaihi salam. Sai halitta ta ƙarshe mu yanzu, duk wanda ka ga halitta sai da uwa da uba suka haɗu aka same shi. To haka kashe-kashen halitta yake. To shi Annabi Adam shine na ɗaya wanda Allah ya halicce shi babu uwa babu uba. Allah shi ya halicce shi da kansa. Wani wuri ma haika ce ma Iblisa, me yasa ka ƙi yin sajada ga abin da na halitta da
قال ما منعك ألا تسجد؟ قال يا إبليس ما لك ألا
Ma
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟ أستكبرت أم كنت من العالين؟
Yawa gare su, shi yasa sai dai ya kama haka, ya kama haka, yawa gare su, wace ce zai ɗauko? Nan sai Allah ke cewa ya kai Iblis, me yasa ka ƙi yin sajada ga abin da na halatta da hannaye na, ni Allah? Astakabarta, ka yi girman kai ne? Ni na ba da umarni, duk abin da Allah ce ni na halitta da hannaye na, kuma Allah ya ce a gaida shi, ai mai sajada. Duk sauran mala'ikun suka yi, saboda shi shaidan ne, ba mala'iki ba ne. Sai Allah ce mai astakabarta, ka yi girman kai ne, kana ganin ka yi ƙarhin mu ba da umarni ka yi da'a ga wannan umarnin, ko kana ganin shi wa ga halitta Annabi Adam bai isa ka duka ka gaida shi ba? Shi yasa da an jarrabe ka da girman kai, rayuwarka ta riga ta lalace, ta riga ta lalace. Kai kaga kaiwa ni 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 an ni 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 na ni na, duk wanda ba kai ba kana ganin a'a. Kowa ya roki Allah ya hana shi da zamowa mai girman kai, kuma ba an ce ka walakanta kanka ba. Ina fatar an gane. Astakabarta am kunta min al'alin, ko ka kasance cikin mutane maɗaukaka waɗanda sai dai a gaida su, su ba za su gaida ba. To ya ba da wata hujja ta banza. Dama duk lokacin da kiga cewa ke yi kowa bane ya ciki, bane ya yi mi. Akwai wadda in ta shiga cikin al'umma ita haka ta nuna, ko gidansu don akwai kuɗi ko akwai wani mulki, duk waɗanda an nan ganin ta kai kowa ma ba kowa ba ne, kowa ma bai da matsayi, kallon banza ma ta kai musu. Eh, saboda ta sayo a tanho ta miliyan 1. Wai in akwai ta miliyan 1? To ban sani ba, ba a rasa hakila ko? E, sai ta dinga kallon wayanda sun kasa ta 2000, 3000 kamar ba mutane ba, dabbobi ne. Tana kallon su, tana ɗiba, tana yaɓewa. In ma su yi magana ga an dan boce musu kame kaga wai an dan boce, wai wata kemi ce ce. Am kunta min al'alin. To sai ba Allah wata hujja banza, hujja wadda ba ta karbuwa. Allah ya ce mai
أم كنت من العالين؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Buɗe baki ne sai ce ana khairun minhu. Hey Allah, haba Allah, yanzu wanga da ni ga yadda an ka halittai da yumɓun laka, har shiga ni kai ta baki ne in hita ta dubura tai, in hita ta dubura, in shiga ta dubura, in hita ta baki. Yanzu dan ka hura mai rai kaka cewa ni na duka na gaishe shi, ana khairun minhu, wallahi na yi shi, ba zan duka in gaida shi ba. Shaidan yake faɗa ma Allah haka. Amma yau gashi an wayi gari wata shaidan ɗin ta kawa da'a. Shaidan ɗin da ya faɗa ma Allah irin wannan maganar, yana ji ya ce ana khairun minhu, ni wani hi shi Allah, ina faɗa maka, khalaqatani min narin, ni kai ka halice ni, amma ka halice ni da wuta, da wuta, yumɓu na wuta, wuta, wa khalaqatahu min tin, ka halice shi da yumbun laka, ya kawo ga kwaɓaɓɓiya. Yanzu da wuta da laka kaka haɗawa ka ce wuta ta duka ta gaida laka? Ya ce wallahi bai yiwa Allah, ina. Allah ya ce ba ka, ya ce ba na yi. Ba ka, ya ce ban yi, na yi shi, habba. Kuma abin da bai ba kenan, abin da bai ba kenan. To shi wanga Adamu ɗin da haka ta faru, sai Allah ya ce to kai Adamu, yanzu duk mala'iku sun duka sun gaida shi. An gama halitta ta yi, an halicce shi, an halitta mai mata ta yi, ga su cikin aljanna. Yanzu mu kaddara ga sunan cikin aljanna, ga sunan ciki suna ma sha'a, duk abin da su haka dama su yi, babu sallah, babu azumi, babu karatun Qur'ani, babu istighfari, babu tahlili, babu takabiri, babu tahmidi, babu tasbihi, babu sada zumunta, babu, babu, babu ciwon kai, babu, babu komi, babu illa jin daɗi na rayuwa kawai. To shine nan da Allah ya ce wa laqad ahidna ila adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma. To mu ɗauka ga sunan ciki, sai Allah ke cewa aya ta gaba.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى.
Sai Allah ya ce ma mala'iku duk a duka a yi sajada ta gaisuwa ga Annabi Adam alaihi salam. Fasajadal mala'ikatu, fasajadu, sai duka mala'ikun suka yi sajada, illa Iblisa aba, sai Iblis ya ƙi. Nan Allah ya taho da aba, wani wuri ya taho da aba wastakbara, wani wuri ya taho da istakbara kawai babu aba. Alaramma, nan Allah ya ce mana Iblis ɗaya ya ƙiya, amma ba mu san dalili ba duk da mun karanta aya can. Amma a Suratu Baqara Allah ya ce faqulna menene?
فقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
A dawo can. Kai nisa. Iblisa, magana Iblisa ka ɗaukowa. Wa idh qulna lil mala'ikati
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس، فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Can Taha ta ambaci aba kawai, ya ƙi. Nan kuma Allah ke ce da muka ce mala'iku su yi sajada suka yi, illa Iblisa aba, sai Iblis shaiɗan aba ya ƙiya, wastakbara, ya yi girman kai, ya yi girman kai. An gano nan ko? Wa kana minal kafirin, ya kasance cikin mutane kafirai butulai. Daga nan ya fita cikin da'ira na musulmai, ya zama kafiri saboda ya yi girman kai. Shi yasa girman kai, malamai ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana cewa alkibaru batarul haqq wa gamdun nas. Abinda aka ce ma girman kai, batarul haqq, ƙin gaskiya. Ga gaskiya kana gani sai ka ƙi aiki da ita, saboda mi? Wanda ya faɗe ta kana ganin ba kowa ba ne. Wanda ya faɗe ta kina ganin yarinyar ta faɗi wannan, ke ji kanya ɗari da ita, tattaɓa kunnata, sai ki ce wa a ita da za ta faɗa mana gaskiya ba ki isa ba, ko kuma a ɗiyarki ta, ko kuma a sa'a ki ce, ko kuma dai a'a kina ganin dai wadda ta faɗi wannan gaskiyar Bai kamata ki yi amfani da ita ba, ta yi ƙarama ko kai haka. Dan da yawa za a ga wata in ta yi nasiha zuwa ga babba, sai babban ya ce, "Ni yanzu ke ka kallo na ki ce min kaza?" To nasiha babba na wa ƙarami, ƙarami na wa babba. Ina fata an gane. Girman nau'i ne na girman kai. Idan mutum ya yi maka nasiha, ka kalli yanayi ne, ka kalli yanayi ne, shin abin da ya faɗa daidai ne? Shikenan. Gaskiya ana karɓar ta ko da wurin mutum ne wanda ba ka so, ko wanda ba ka so in ya faɗi gaskiya, ban son wani, amma dai abin da ya faɗa gaskiya na, zan ɗauka na yi amfani da shi. Don haka alkibaru batarul haq, ƙin gaskiya, wa gamtun nas, da kauce ma mutane, kamar da mutane kowa ba komai ba. Kai kana ganin kai ɗai an mutum, kina ganin ke ɗai an mace, saboda babanki na da kuɗi ko babanki na da mulki ko dai abin da ya kama da wannan. Kila ko an yi miki kira mai kyau, kina ganin duk wanda ba haka ba kine mata wani ɗan yanga, kina kallon ta kamar ita ba mace ba. A'a, wannan yana cikin nau'i na girman kai. Don haka Iblis da ya girman kai sai ya kafirta. Akwai kuma inda istakabara kawai aka ce, babu aba. In ban manta ba, cikin Suratul Sad ne, an rama kana tuna da wurin. Na a Suratul Hijr Allah ke cewa, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu.
وإذ قال ربك للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس، فسجدوا إلا إبليس أبى.
Ba shi ba, ajma'una illa iblisa istakbara wa kana min
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمإ مسنون. والجان خلقناه من قبل من نار السموم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمإ مسنون.
Tayyib, barakallahu fik. Har yanzu ba ita nika buƙata ba, amma dai ta yi muɗabaka. Can fasajadul mala'ikatu fasajadu ajma'una illa iblis istakbara wa kana minal kafirin. Abata dai za ta ho. Allah ce da muka ce ai gaba ɗaya duk mala'ikun suka yi sajada, illa iblis istakbara, sai Iblis ya yi girman kai, ya ƙi yin sajada, bai yi ba, girman kai ya yi tsabatan. Can Taha an ce muna aba, nan Bakara aba wastakbara, nan kuma an ce istakbara kawai. Don haka Iblis gaba ɗai ta kowace hanya ya yi girman kai, ya ƙi bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Daga nan ya kafa ƙiyayya tsakaninsa da Annabi Adam alaihi salam da zuriya Annabi Adam alaihi salam. Don haka ya 'yan uwa masu albarka, ya ku uwayenmu, ya bayin Allah, ku sani cewa shaidan maƙiyi ne, maƙiyi kuma wanda bai ɓoyon ƙiyayya, wanda ya bayyana ƙiyayya ta yi, kuma kullun alƙawali nai, guri nai, fata ta yi, mun bi hanya ta yi don mu haɗa jahannama tare da shi, ya yi muna dariya ranar ƙiyama. Guri ne ya cika, buƙata ta ta cika, abin da yawa Allah alƙawali ya cika, don yawa Allah alƙawalin cewa ni ko Allah tun da ka yi mi haka. Qala ara'aitaka hadha alladhi
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة، لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Nan Iblis yake cewa, qala ara'aitaka, ya ce ka gane ka Allah, Allah ka gani, ka gane ka wanga abun da kai ka fifita Annabi Adam a kaina. Hadha alladhi karramta alayya, wanga dinga da ka fifita a kaina, la ahtanikanna zurriyatahu illa qalila. Yace wallahi duk sai na halaka zuriyati, sai na tai na halaka su gaba ɗai.
Zan fito musu da ababe waɗanda ba na ƙwarai ba, in ta jayo su su bi hanya ta don su zama 'yan jahannama gaba ɗaya. Sai na hana shi moriya da bayin al'ummar da zuriyar da zai aiwa, sai na hana su shiga aljanna. Sai Allah ce mai, to mun baka dama. Qala dhahab faman tabi'aka minhum.
قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا.
Allah ce to shedan, ni ko na yi maka tahi da duk wanda ya bi ka, da duk wanda ka samu dama ya kira ka, kira ya bi ka, to ni ko na yi muku alƙawari. Qala dhahab faman tabi'aka minhum, duk wanda ya bi ka cikin su, fa inna jahannama jaza'ukum, lalle wutar jahannama ce sakamakon ku, jaza'an, sakamako, mafuran, cikakke. Duk wanda ya bi ka za mu sahi jahannama. Ya ƴan uwa masu albarka, mu kalli rayuwarmu. Shedan yayi nasara, shedan yayi nasara, ya samu sa'a, ya samu sa'a. Mu idan shedan yayi kira, za ka ga muna tafiya, muna gaugawa, muna ɓata kuɗinmu, muna asara, mu ɓata lokutanmu wurin bin shaidan, wanda manuwa ta yi ya tura mu jahannama, manuwa ta yi ya raba mu da Allah, manuwa ta yi ya raba mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manuwa ta yi mu haɗa cikin jahannama. Qala dhahab faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jaza'ukum jaza'un mawfura. Dan haka Iblis kenan fasajada can aya, wa laqad ahidna ila Adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblisa aba. Sai shaidan Iblis tsinannen albarka ya ƙi yin sajada. To yanzu ga Annabi Adam duk sun yi mai sajada, ga hinan shi da Hawwa'u a cikin aljanna. To me zai faru? Alaramma, muna jinka.
إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
Kai ku ce Allahu akbar. Alaramma yana can yana searching ɗin ayat. Wallahi bai yadda ba sai da kawo ita. Yana can yana searching ɗinta, ina tallake. Wallahi sai da kwarkwaro ta. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Allah ya ƙara ma ƙarhin tilawa. Akwai ta, Allah ya ƙara ƙarhinta. Ya ce ina sai ta taho. Kai, Allah ka sa in zan irin ka, Alaramma. To dama mun riga mun yi bayanin ta. Ya kawo mana ita kuma mahallin shahid duka sun yi, Iblis ɗaya ne kawai abai ba. To koma can karatunka.
فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Allah sarki. Yanzu ba ga mukalla, yanzu Annabi Adam ga yanan shi da Hawwa'u, Nana Hawwa'u a cikin aljanna. Rayuwa ɗaya suka yi ta soyayya ta jin daɗi. To yanzu ana son a faɗa ma Annabi Adam cewa shaiɗan su san yadda za su zauna da shi don maƙiyinsu ne. Sai Allah ce, faƙulna ya Adamu, sai muka ce ya kai Annabi Adam, inna haza, lalle wannan shaiɗan, aduwwun laka, maƙiyi ne gare ka, wali zaujika, maƙiyi ne ga matarka, fala yukhrijannakuma, ko kada ya fitar da ku, minal jannati, daga aljannar ga, fatashqa, ku koma gidan wahala. Wato akwai daɗi ka san mutum maƙiyinka ne. Kuna fahimtar maganar? Maƙiyin da ya bayyana ma ƙiyayya bayyane yana da daɗin zama, don ka san matakin da za ka ɗauka da shi, ba ruwanka da lamari ne, kai gehe shi gehe. Amma babban ɗan wahala wanda zai ƙare da larurarka, wanda ka nuna yana tare da kai yana son ka, alhali kuma bai son ka, maƙiyinka ne. Ya san sirrukanka, ya san shirye-shiryenka, ya san tanadinka, in ya tashi kawai za a haɗa sai a billire ka. Amma wancan baka yadda, babu abin da ka zuwa naka wuri nai, saboda dama ka san maƙiyinka ne. Sai Allah ce to Annabi Adam, kai da Hawwa'u Ku shiga taitayinku, kada ku yadda ya yi muku daɗin baki, ya yi muku salo, ya hitar da ku cikin wannan ni'imar. Kada ku yadda. Faƙulna ya Adamu inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Kuma ita aljanna ga ku cikin daɗinta. Ya take alaramma?
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى.
Allah ya ce ga ka cikin aljanna, inna laka alla taju'a fiha, ba ka jin yunwa cikinta. Yanzu farkon ni'ima da take samun bawa hiji cewa ya samu ni'ima shine abinci bai kace masa. Abinci bai mi? Wato ku bari ku jiya. Farkon abin da za a fara arziki zai fara zaunawa a gida, a ƙare da matsala abinci, a ƙare da matsala mi? Ya zan ba a ko tunani bai kacewa bai ƙarewa. Amma duk sanda abinci sai an nemo, to ko an samu kuɗi ba su zama, babu ko su, babu su. Ya ta yanzu ya samu 100,000, amma gida babu ko tiya guda. In an ka te an ka so buhun Dangote guda ko an ka so toliya guda, saura an kai ce wani 100,000 ba su kare ba, sun kare. To inda ko da an ka samu wannan 100,000 akwai abinci gida na wata shekara ɗaya ko abin da ya haka, wayannan kuɗin sai a so wani abu a aje, sai ko kuma a yi wani abu. Dukiya ta fara taruwa kenan, ni'ima ta fara tsayuwa. Allah ya ce inna laka alla taju'a fiha. Duk babban masiba babu yau da cijo ya waye gari gida babu abinci. Yara su ne mai kuka, baba yunwa, in ya ce babu su ce ba ni babu. To yaro bai san babu ba shi. Su taho wurin uwarsu su ta kuka dagwai dagwai, eh mama yunwa, ta ce wayo Allah. Wata sai ta ɗauko ta yi dubaru, a ɗobo wanga, a ɗobo wanga, a yi dubaru a basu, a yi ta yi musu ƙarya, su gaji da ƙarya ga har su gano baba mama yunwa yunwa, su yi ta kuka. Ita ma sai ta washe da kuka, sai ta washe da kuka. In an ɗan kawo wani abu ta miƙa musu, ita ta hankura. Kai Allah ka raba mu da yunwa. Duk wadda a wurin ga Allah ka raba mu da yunwa. Da wa'inda a wajen masallaci Allah ka raba mu da yunwa. Allah muna roƙonka duk wanda a wurin ga da wajen masallaci Allah kai musu hanyar da za su yi shekara 2 ba su ce uhun ba da matsala abinci ya Allah. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara. Eh, ka san mata akwai wanka. Allah ce kuma ba ku zama babu sutura irin wadda kuka so cikin aljanna. Kaga aljanna kuma ba a wanki, aljanna babu tela, ba a zuwa kasuwa sayan kaya. A'a, aljanna in ki shiga aljanna in kina iya wanka 100 kullum sai ke yi, kuma ba a zazahe aljanna. Kai za mu ga wanka fa, Allah za mu yi wanka a rama prof akwai wanka. Da ke sa tuwayi kila in saƙon guda sun kai ki ji ba ki so, ki nasa irin wanda ɗaya kika so kawai za ki ga wa'annan sun tafi, irin wa'anda suke so sun dawo sun shiga, kuma wayancan har abada in ba ke ka son su ba ke kare da su. Kuma ba tare suke ba, wai tara su aka cikin ɗaki ko loka ko wani abu ba ko akwati, ai sun bata miki ɗaki, share ne, ba ki sani inda sun kai, ba ki sani malama. Eh, ke ga duk saƙon kina cewa ke canza duk sakan, la haula wala quwwata illa billah, duk saƙon sai ki canza. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara. Ba ki alƙawali da tela ya saba miki, babu batun tela. Allah ya ce to ina maka kashe da annabi Adam, kai da Hawwa'u, kada ku yadda ku samu matsala, ku yi ta wanga gidan jin daɗi, ba ku neman abinci, kullun yana nan, ba ku samun matsala, kullun cikin jin daɗi, babu matsalar sutura. Yanzu ba sallah mun ka tunkara ba, yanzu duk daga hannayen mu muka yi Allah ka bamu. Za ka ga wata da ket daban taka samun kala guda, kala guda wata da ket. Wani miji in ya jewa mata yar kala guda, babu kuɗin ɗinki, babu na takalmi, babu na hijabi, bale sarƙa, bale awarwaro, su wannan bai ko taso ba. Da to ya ɗan jewa mata shikenan, ya rage nata. To aljanna baki da matsala ya uwa, ki dai aikin da zaki shiga aljanna. Allah ka samu aljanna da rahamarka. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara. Ana ramami a gaba.
وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى.
Kuma Allah ya ce la tazma'u fiha, ba ka jin kishi, ba batun kishirwa. Ai akwai ni'ima an ka ci abinci mai kyau, Akwai buƙata a yi shaye-shaye masu kyau, lemu, juice da kalolinsu ko da ruwa, ba irin waɗanga namu na fiya wuta da muka sha ba. A gidan maya kana ganin ruwansu masu kyau ne suke sha. Wa annaka la tadhma'u fiha, babu kishirwa, wala tadha, wala kuma babu zahin rana wanda ka bugunku, zahi ya dame ku, aljanna babu. Ba ki ganin gidan manya in ki shiga, wai kuna ganin wannan jaɗin da suka yi, wato sai ku sun yi jajir ko? Yanzu yadda nake ga wada na samu kuɗi, wallahi sai ku yi mamaki, za ku ga na zan jajir yadda nake bakin gawa. Wai kun san dalili? Ga abinci mai kyau, in sha ruwa mai kyau, in sa 'ya'yan itace mai kyau, in kwanta cikin sanyi, in tahi cikin sanyi, mota cikin sanyi. AC da kuka gani yana sa fata ta yi haske, ta yi ja. Allah malam, ka Allah ka raba mu da ciya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni da ke in zahi yawa sai mun ɗauko wai muna haka. Su manyan sanyin sai dai kai talaka in ka shiga gidan ka ce da Allah a kashe, a kashe. Wallahi malam, mun taɓa mun yi wata tahiya Abuja, ai haƙuri, mun yi wata tahiya Abuja, aka kai mu wani hotel. To cikin mu akwai, Allah dai sauka, wayanda ba ci an koshi ba kamar ire-iren mu. Ka san idan kana da yunwa baka ci ka koshi ba, AC taɓa kai kai baka iya jimiri. Ina aran ma mun ka shiga irin AC, la haula wala quwwata, Allah ka ba mu ni'ima Allah. Mun ka shiga, kowa ya kama wurin shi. Ana nan kwance mun gaji kuma ana nan kwance, nan da nan suka kama makarkata. Makarkata ba saba ba, abin sanya yawa. Sai wasu suka taya suka je su a kashe AC. To wayanda aka koshi cikin musu ko sai su damu, sai ce da Allah bai kamata a kashe shi ba, zahi ya yawa. Kai haka haka dai aka dan dinga yi har sahiya ta waye. Su wayanda ba su ya ɗauka jimirin, ba su ya ɗauka jimiri, sanyin ya musu ya suna makarkata. To shi yasa zaki ga nan da nan sun yi jajajir, da sun yi to rana komi ƙarancin da sai ka tana ba su wahala, tana ba su wahala. Ni ko ni da ke sai mu yi tsaye cikin rana ga hamman gari ba ta waɗi ba mu damu ba. To hata ta bushe, taki ta bushe, mi an matsala ta bushe. Allah ka gafarta muna. Wa annaka la tazma'u fiha wala tadha, babu zahin da ka bugunka, cikin sanyi mai daɗi mai kyau. Malama, fata ki za ta kama sheƙi, tana sheƙi, tana kyalkyali, fata sai ta taushi, fata ta ki zan very soft haka. Amma yanzu ni da ke wata in ka ga fatar ta sai ka ce wani katon namiji na mai yini gona, ta yi ƙarhi, ta yi ƙarhi, ta yi ƙarhi. Saboda mi? Dawa ta muka ci da shinkawa, komi babu cikin shinkawa malam, illa maganin yunwa na ta kai kawai. To Allah ka azurta mu. Wa annaka la tazma'u fiha. To yanzu waɗanga ababen da Allah ya faɗa su ne rayuwa, su ne ɗan adam ke ƙoƙarin ya samu. Yanzu duk mai wahala a rayuwa in ya samu kuɗi, farkon abin da zai cewa ya gina gida. Haka ne ko ba haka ba? A gina gida. In an gina gida, wa za a sawa? Inna tai zai kai? Baba ne zai kai? Wa zai kai? Ah, kun gano dai. Yanzu duk yadda ya gina katon gida, ba ina ta zai kai ba, kuma ba baba ne zai kai ba, mata haika magana. To yanzu an gina gida, a je a samu mata. In an ka samu mata sai a sa cikin gidan. Yanzu an samu gaba ɗaya ta jin daɗin rayuwa, ta jin daɗin me? Rayuwa. Gaba ta biyu, akwai kuɗi, duk abin da aka buƙata, gidan babu yunwa. Sai ka ga wani gida ana kala abinci ya kai biyar, ya kai biyar. Ko kayan daɗi haka irin waɗanga, akwai wanga farfesu na kihi, akwai na langabu, akwai kaza, Akwai naman shanu, akwai na raguna, ga sunan. In ka to sai wanda aka so ka ci. Komi haɗa maka ya kai ma in ka ta wani abu sai ka bar shi. Komi haɗa maka, wala komi haɗa maka. Sai a ga dai an ci wanga, an ɗoba naki, an ɗan ci, an ɗan wanga, an ɗan ci, an ɗi. To ni'ima ta biyu kenan a rayuwar duniya, ita yunwa an ƙare da ita, an ƙare da yunwa. Wala ta'ara, sai sutura. Sutura akwai mutunci, sutura akwai mutunci. Idan ka shiga takura ba ka da sutura, ko kai ka shiga cikin mutane ba sai an dame ka ba, kai ma ji haka ka takuru, ka takuru. Shi yasa da yawa nake ba maza shawarwari, in ka gama ka ta kowa hita duniya, kullum hita, to dama gare ta. Sutura haka yi mata da yawa, to rage yin suturat, rage. Ka san in kana mata sutura sai ta hace ta gwadi malam, sai ta hace ta gwadi dole ina. Amma in babu suturat sai an kira ta an ce wance, ta ce yi akwai bikin wance, ta ce tau, haka za ta cewa ɗai. Amma tana dibin wance za ta tai, za ta sa atamfa 50,000, wance za ta sai, za ta sa yadi na 100,000, wance za ta je za ta sa kaza, wance wuyanta ma zinari za mu gani, yan kunnanta ma zinari na. To ni ko gani da atamfar 5,000. Sai kai ta ce ka ishirin kaɗai. In kana na an kai magana baka da matsala, ka ce na barki, ba ta zuwa. Sai ran da za a je sai ka ce mata, ah, ban ji kina, ban ga kina shirye-shirye ba. Ta ce na biki mana. Ta ce kai bikin nan ban zuwa ne. Ce mi na baki dama mana, ga kuɗin agwagwa mana. Ta ce a'a. Me yasa? Ta san in tatte za ta takuru, ba ta da tuwahin ƙwarai, ba ta da tuwahin ƙwarai, za ta koma ko ba ba za ka koma gehe ta takure, ba ta walwalawa ta saki jiki yadda kowa ya saka, saboda duk in ta kalla ganin take an hita. Ita kuma rayuwar ɗan adam ba mai son ga an hishi, ba mai son ga an mi, bale mace malam, bale mace ta da kayan ado ce. To ga sutura irin wadda ake so, mai tsada mai kyau, ai komai ya haɗu, gida ga AC, ga abubuwan da ake buƙata. To wa'annan su ne rayuwa. To yanzu annabi Adam yana cikin wagga ni'ima. Ba Allah ya yi mai kashedi ba da cewa shaidan makiyinsa ne? To shaidan ya lallabo, ga hinan zuwa. Allah rama mi kace muna?
فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟
Fa wasa wasa ilaihi shaitan, sai shaidan ya yi mai wasawasi. Aka cewa ko shin wai wasawasi menene wasawasi? Magana zuciya? Eh, wasawasi ba magana ba ma'ana guda gare shi ba, ba magana guda gare shi ba. Akwai wasawasi daga kannasi ne, abu ɓoyayye. Amma kuma wasawasi akwai na magana ƙarara. Dan yanzu ganin wasawasin da yawa annabi Adam magana ta yi mai ƙarara, kuma za mu ji a wani wuri. Fa wasa wasa ilaihi shaitan, sai shaitan ya yi masa wasawasi. Ƙala ya Adamu, haka ne ko? Sai ya ce ya kai Adamu, hal adulluka, kala son na nuna maka na azaka ala shajaratil khuldi, akan itanya ta dawwama. Kaga ga ni'imar da ake ciki, kana jin daɗi kai da matarka, ba ku wanki, ba ku sayan kaya, ba ku yunwa, duk abin da kuka so kuna da. In baka ci wannan itanya ba sai an wayi gari an hishe ku cikin wagga daɗin da kuke ciki. Shi ko daɗi ba mai son ya hita ciki ne. Kun ji da sisar da tomai da shi. Ya ce to in nuna ma itanyar da ika ci shajaratul khuldi, itanyar dawwama, wa mulkin, da mulki da in ka kama yanzu, tunda kana cikin mulki yanzu, La yabla la yanqati, bai yankewa har abada. Yanzu ba gashi ba, wa Bafarawa shekaru nawa ya ƙare gwamna ko? Kusan nawa? Sha wani abu. Wallahi da za a bashi gwamna zai dawo, wallahi zai dawo. Alu, da za a bashi gwamna zai dawo. Bale Aminu da ta shekaran jiya, da za a bashi gwamna zai dawo. Shi ko wanga yanzu da za a ce mai to akwai hanyoyin da za ka bi sai ka shekara 50 kana gwamna, wallahi sai ya yi. Amma babu su, koli ne shekara 8, kuma in ya ƙare ya ƙare. Saboda mulki akwai daɗi, ba mai son ya kace masa. In ka ce eh eh, in ka ce a'a a'a, ka kashe wanda haka son kashewa, ka raya wanda haka son rayawa. Kai ko kan da Allah ya kama ka, kan da Allah ya kama ka. In ka to ana jiniya, ana kore kowa, kowa ba kowa ba sai kai. Wa mulkin la yabla. To annabi Adam, in baka ji shawara ta ba, Allah zai hishe ka cikin wanga aljanna, kuma wanga mulkin naka za a ƙwace maka shi. To ya faɗa mai ga magana, sai ya ga kamar annabi Adam bai yadda ba. A suratu A'raf har rantsuwa yayi. Kana iya hangowa?
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة، وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين، إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
Ko kuma Bai gama ba.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Shawara ki. Fa wasawasa lahuma ash-shaytanu ko liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima. Sai shaidan ya musu wasawasi na magana, yake ce musu liyubdiya liyuriyahuma mine liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma, saboda ya ga tsirecin su. Ba mun ce Allah ya ce inna wa annaka la tazma'u fiha wa la ta'ara ba, suna cikin tuwahi a can a can kullun. To yau son yake ya waye gari ya gane su tsirara babu sutura. Liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma, dan ya canza abin da ya ga an suturce su na sutura kullun a can a can, min sau'atihima, ya ga tsirecin su su koma babu sutura. Sai ya to ya ce ma Adamu, fa wasa wasa ɗin nan gashi na ana faɗa muna, qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati. Yace ai kai annabi, ai kai Adam ba gane ba, ubangijin ku bai hana ku cin waccan itanya ba kai da matarka, illa an takuna malakai ne. Allah na jin tsoron in kun ka ci ku koma mala'iku guda biyu ko masu mulki guda biyu kai da matarka, aw takuna min al-khalidina, ko ku zama waɗanda za su dawwama ba za su ƙare ba. Shi yasa Allah ya hana ku cinta. Wannan ita yan malamai sun yi magana, sun ce sunan tatin, wasu sun ce karim, akwai na uku namanta, amma dai babu tabbaci, amma dai sun ce ɗaya daga ciki shine sunan wannan itanyar. Sai ce Allah ya muku haka ne don kakku dawwama ko kuma kakku zama malakai ne, mala'iku guda biyu wanda ba ku samun matsala a rayuwarku har abada. Har yanzu ya gaba su yadda ba, wa qasamahuma, sai ya yi musu rantsuwa ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Kai ji shedan wa shi da ya ce ma Allah kaza kaza, yau gashi yana rantsuwa da Allah. Ya yi musu rantsuwa ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Adamu kai da matarka ine muku rantsuwa, inni lakuma laminan nasi, ni wallahi son kuna nake, nasiha ta nake muku, ni ina son ku dawwama cikin aljanna, mulkin ku kada ya kare, shi yasa nika faɗa muku ga magana. Amma in baka yadda ba shikenan, ka zauna dan lokaci Allah ya hishe ka ya kai ka wurin wahala, in ka ki magana ta shikenan. Aya ta gaba nan.
فدلاهما بغرور.
Fadallahuma bi gurur. Sai ya tura su da rudin da ya yi musu, sai suka te suka ci wannan itanyar. Annabi Adam ya ja mata ta yi Hawwa'u, Sai suka je suka yaga suka ci wannan itanyar. Suna cin itanyar, aka samu matsala. Dama tsirecin su yaka son ya gani. Suna ci, tuwahin da agare su na aljanna, ba ka saba ma Allah tuwahin aljanna su zauna a jikinka. Tuwahi ne na kun kun. Suna cin wannan itanyar, sai kawai suka kansu ga su tsirara, babu kofan kai, kofan babu, babu mai kofan shi da ita. Tuwahin Allah na kun kun sun ƙare, an saba ma Allah, tuwahi sun jaye. Yanzu shi shaidan buƙata ce ta biya.
فدلاهما بغرور. فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Fadallahuma bi gurur. Falamma zaqa shajarata, yayin da suka ɗanɗani wannan itanyar, badat lahuma sau'atuhuma wa tafiqa, sai al'aurarsu, tsirecin su ya bayyana, tuwahin sun kaɓace. Wa tafiqa, shi da annabi Adam shi da Nana Hawwa'u, sai suka kama ciro ganyen itanyan suna sawa a gabansu suna rufewa. Ya khasifani alaihi ma min waraqil janna, suna rufewa daga wayannan itacen, ganyen icen na aljanna suna sawa suna rufe gabansu, dan gasu sun koma tsirara. Wa nadahuma rabbuhuma, sai ubangijinsu ya kira su, ya kira annabi Adam da Hawwa'u, alam anhakuma, ashe ban hana ku an tilkuma shajarati, daga cin wannan itanyat, wa aqul lakuma, nace muku, inna shaytana, lalle shaydan, lakuma aduwwun mubin, shi maƙiyi ne gare ku. Ban faɗa muku haka ba? To ga abin da ya kai ku. Da yawa wani bai ganewa, in ka gano mutum maƙiyinka na, har abada maƙiyinka ba zai so ka ba. Kuma kullum mugun rami yaka gina ma, kakka yadda duk yadda ya ma lallalalat, dama yake son ya samu ya kaɗa ka cikin wahala. Alaran mu koma can Taha. Kan da mu dawo nan.
فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟
Mun ji wannan.
فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى.
Mi kace farkon ayar? Fa waswasa ilaihi shaytanu qala ya Adamu hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla? Fa akala minha. Annabi Adam shi da matarsa Hawwa'u shine fa akala minha, sai suka ci daga wannan itanyar. Fa badallahuma, sai tsirecin su ya bayyanu. Suka ci gaba suna ɗebo wancan ganyen itace na cikin aljanna suna rufe gabansu. Wa asa Adamu rabbahu, sai annabi Adam ya saba ma Ubangiji ne, fagawa, sai ya ɓace hanya. Ya saba ma Allah ne sai ya ɓace hanya, sai ga sun komo tsirara. Ni'ima ta tahiyatta. Ashe wannan na nuna mana saban Allah na jaye ni'ima. Saban Allah na mi? Wallahi na jaye ni'ima. Idan ka ga mutum na saban Allah, Allah ya ba shi ni'ima kuma yana ƙara mai, to ya yi kuka da hawayensa, bai da rabo ranar kiyama. Bai da rabo rami? Ranar kiyama nake gaya muku. Idan Allah na son ka da rahama, kana saban Allah za ka ga abubuwanka sun samu matsala. Ana nuna maka alama ka canza, ka gyara hanyar nan da ka bi ba ta da kyau. Amma in kaga kana saban Allah, kuɗi na ƙaruwa, suna shigowa, to bane ya cika. Bane ya cika. Kai da Allah kun yi haka, kun yi baran-baran, ba ka da rabo ranar kiyama. Wa asa Adamu rabbahu fagawa. Annabi Adam ya saba ma Ubangiji ne, fagawa, sai ya ɓace hanyar da ya kamata ya bi, bai bi hanyar da aka bashi umarni ba. Me ya gaba?
ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
Bayan ya yi wanga laihi, summa jtabahu rabbahu, sannan Ubangiji ne ya zaɓe shi, ya yahe mai.
Amma akwai maganganun da yayi ya tuba, za mu koma wurin maganar. Sun mashabahu rabbuhu, sannan Ubangiji ne ya zaɓe shi, wa taba alaihi, kuma ya dawo ya tuba zuwa ga Allah, zuwa ga Ubangiji ne, fahada ko sai ya shiryu. To mi yayi aka karɓi tuba tai? Yanzu ba Allah ya faɗa mana cewa fa asa Adamu rabbahu ba, annabi Adam ya saba ma Ubangiji ne fagawa kuma ya ɓace hanya. To ya dawo, da ya ga lokacin da tsirecin su ya bayyanu, suka dinga ɗiba ganyen nan na aljanna suna rufe gabansu. To ga addu'ar da Allah ya tusa mai, sai ke cewa qala rabbana.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Kamin ita alaran mu dawo Bakara, fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Lokacin da wannan matsalar ta faru, ga su tsirara suna ɗiba wannan ganyen suna sa suna rufe gabansu. Fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin, sai wasu kalmomi suka haɗu da annabi Adam daga Ubangiji ne, shi ma bai san su ba, bai iya ba, amma saboda Allah zai tausaya mai sai ya jeho mai wasu kalmomi, sai ya haɗu da su. Minti 5. Fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin, sai ya faɗe su, fataba alai, sai Allah ya karɓi tuba ta yi. Innahu huwa tawwabur rahim, lalle shi Allah tawwabun ne, mai yawan karɓar tuba ne, rahimun, mai tausayi ne, mai jin kai ne ga bayi ne. To waɗanne kalmomi ne? Su ne waɗanda Allah mai karanta. Qala rabbana zalamna anfusana, na annabi Adam da nana Hawwa'u su bi sai suka ce rabbana zalamna anfusana, ya Ubangijinmu mun zalunci kawunanmu, mun zalunci kanmu, ya Allah mun zalunci kanmu, wa in lam taghfir lana, in baka yahe muna ba, wata rahamna, kai muna rahama, lanakunanna minal khasirin, za mu kasance cikin mutane taɓaɓɓi hasararru. To yana yin haɗin wannan, sun majtabahu rabbuhu fataba alaihi wahada. Amma fa yanzu an yahe mai, an gafarta masa shi da nana Hawwa'u, amma Allah ce to aljanna kam za ku yi ta ciki. Aljanna za a yi mi? Za a hita. La haula wala quwwata illa billah. Abinda aka yi musu gudu ya auku, abinda shedan kaso ya samu. A'a, kai ba dan sherin shedan ba, ba mu tahowa duniya, sai dai mu zaman mu aljanna mu ta cin daɗi. Amma ga munan mun sha rana, mun yi baki, mun yi wulin wulin, mun yi kuka, mun yi mun yi mun yi mun yi mun yi. To Allah ka samu koma aljanna, Allah ka samu aljanna. Allah duk wanda a wurin ga ka sa shi aljanna, ka sa ɗiya ne aljanna, ka sa uwaye ne aljanna, ka sa ƴan uwan shi aljanna. Allah yadda ka tara muka haɗa mu aljanna ya Allah. Sun majtabahu rabbuhu fataba alaihi wahada. Yanzu mun ji, to yanzu batun shirin hita za a yi, a shirya gashi nan. An ce ma annabi Adam an karɓa, amma kayanka komi kan ku tara kayan ku kwaita, a tattara kaya a bar min aljanna ta, za a hita aljanna ta yanzu, sai dai sake lokaci na gaba, amma dai yanzu a hita aljanna. Allah rama mika ce
قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى.
tau. Qala habita minha jami'a. Sai Allah ya ce annabi Adam da kai da nana Hawwa'u ku hita cikin aljannata, ku fita minha da gare ta jami'an kwata-kwata ku hita. Mun karɓi tuba ku kan mun yaye muku, amma ku hita cikin aljannata, kai da annabi Adam, kai da nana Hawwa'u. Nan Allah ya ce qala hibita minha, aka zo da tasniya mutum biyu. Wani wuri kuma Allah ce qala hibitu minha.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ehe. Qulna habitu minha jami'a ko Nan sai Allah ya ce ku hita, sai wasu suka cewa wai ana nuhin da shaidan da macijiya da annabi Adam da Hawwa'u. Dalilin da wasu malamai ka cewa da macijiya, shi Iblis sanda annabi Adam da nana Hawwa'u suna cikin aljanna, ya yi ta ƙoƙarin ya samu dabbar da za ta haɗe shi cikin cikinta ta shiga da shi aljanna. In ta shiga da shi aljanna sai ta amaye shi ciki, in ta amaye shi ciki sai ya je ya gana da annabi Adam don ya yi mai wagga aika-aika. Bai samu ba sai macijiya. Ita wagga macijiyar tana da ƙawahu guda huɗu, abinda wasu ka rubuta a tafsiri, tana da ƙawahuwa guda huɗu. Sai ta buɗe bakinta, sai shaidan ya shiga, sai ta mazaya, ta rutsa, ta kutsa, ta shiga aljanna. Da tattacen sai ta amaye shi, sai ta gana da annabi Adam, ya yi mai wagga aika-aika. Ita ko da ta yi haka sai Allah ya lalata ƙahunta, ya mai da ƙahunta a makogwaro suka koma can ciki. Shi yasa wai macizai ba su da ƙafafu, shi yasa aka cewa a kashe macizai. To magana ba ta da inganci, wallahu a'lam, amma masu rubuta suna rubutawa. To wasu na cewa da Allah ce kunna habitu min haɗin ga da ita macijiya da shaidan da annabi Adam da nana Hawwa'u, amma magana ba haka take ba. Kunna habitu min ha jami'a, annabi Adam da Hawwa'u da zuriyar su gaba ɗaya, shi an magana ingantacciya. Allah ce duk mu hito. Ai da ma duka duk wanda a wurin ga, ko da annabi Adam yake cikin aljanna, duk muna nan cikin tsatson annabi Adam. Duk muna nan cikin duk wanda a duniyar ga, ko da annabi yake cikin aljanna, annabi Adam, muna nan cikin tsatso ne. Kamar yan mun san kwayakwan kwaɗo ko kwaɗi, kuna gani yadda kwaɗo guda tana iya haihuwa ɗa 200. Yan mici-mici, in kun ta irin ga ruwa can ga damar haka za ku gansu yan mici-mici haka. To duk haka ma kasance a cikin tsatson annabi Adam alaihi salam. Sai Allah ya ce to annabi Adam da kai da Hawwa'u da zuriyar ku gaba ɗaya ku ta cikin aljanna. Dan haka ba da shaidan da Iblis ba time. Dan haka qala habita minha jami'an ba'dukum li ba'din adu, sashen ku da sashe in kun ka tai can za su zama makiyan juna. Sai haka uwa guda uba guda ma ana kiyayya, ko uba guda ana kiyayya, uwa guda ana kiyayya, gari guda ana kiyayya, duk musulmai ana kiyayya. Ba'dukum li ba'din adun fa imma ya'tiyannakum minni huda, idan shirya ta zo muku, huwal qur'an, shine littafin da Allah zai kawo muku. Famanittaba hudaya, duk wanda ya bi shirya ta, fala yadillu, ba zai bace ba, wala yashqa, ba zai wahala ba, ba zai taɓe ba. Shakanan wahala. To daga nan sai aka sauko da annabi Adam alaihi salam. An ce lokaci yayi, nan za mu kwana, gobe sai mu dora in Allah ya so. Da Allah ta saukar da su ba ko wuri guda saukar da su, raba su yayi. An ka saukar da nana Hawa wuri daban, aka saukar da shi wuri daban. Ina fata an gane. In Allah ya kaddara muna lafiya lau ya ba mu dama da iko, za mu dora gobe, za mu ji yadda abin ya kaya. Mun dai ji kaidi da sharri na shaidan. Don haka ya uwa, kada ki yadda shaidan ya dala tarko ya kama ki. Kullun kada wasawasin son rayuwarki ya biye miki, ki yi abin da zaki nadama, zaki da na sani, ran da nadama ba ta da amfani. Allah ka yahe mana kurakuranmu, Allah ka gafarta muna, Allah ka yi muku albarka, Allah ya shirya muku mazajenku, Allah ya shirya muku ƴaƴanku, Allah ya shirya ku kuma, Allah ya azurta ku arzikin da babu tsiya bayansa, Allah ya karɓi ibadodinmu gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka da mafificin alkhairin sa malam, kuma Allah shi biya bukatoci na alkhairi.